Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin Ina Kwana shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ba al'ajabi da kuma ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Har kullum sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum mai suna Malam Sha'ibu, ina kwana?
Shaibu Abdullahi. Malama Zainab, alhamdulillah, barkar shigowa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, har yanzu dai ina dai daɗa faɗa maka al'umma dai suna ta godiya.
To mu ma muna godiya.
Saboda ana ta bubbuɗa musu abubuwan da wasu sun shiga duhu, wasu kuma sun san su amma ba su fahimce su ba.
To muna godiya.
Duka dai muna ganin waɗannan saƙonni da kuma fatan alkhairi duka baki.
To muna godiya.
Mu ma haka. To kafin mu tsinduma tsindim a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'ibu, za mu yi magana ne a waɗannan kwanaki guda biyu da kusan mafi yawancin 'yan ƙasar nan wasu sukan shiga ruɗani, wasu kuma sun sani ko sun manta ne da yadda abin yake shi ne. Wato da ranar 29 ga watan Mayu da kuma ranar 12 ga watan Yuli, wato June 12 da kuma 29 May.
Me.
Wasu kuma dai sun sani suna dai ta tunanin yaya abin Akwai ƙarancin fahimta shine ya kake ganin wannan kwanakin suke?
Akwai ƙarancin fahimta. To Malama Zainab, abu ne guda biyu. Kuma duk ma'anarsa ɗaya. Idan ana magana May 29, tarihi ya nuna cewa ranar da aka fara mulkin farar hula a Najeriya. Ga demokuraɗiyya ake magana. In ana maganar June 12, ranar da aka fara yin zaɓe a Najeriya na 1993. To kin ga da abu ne abu ɗaya ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gabata shi ne ya sauya ranar daga May 29 da aka fara mulkin farar hula a Najeriya zuwa June 12, wanda yake ganin ya fi cancanta saboda rana aka fara kaɗa ƙuri'a a Najeriya. Kuma lokacin MKO Abiola da shi da Bashir Tofa su suka fara zaɓe, kuma ake ganin MKO Abiola shi ne ya ci zaɓe. Shi kuma Bashir Tofa a ƙarƙashin jam'iyyar NRC shi ne faɗi zaɓe. Amma lokacin tarihi ya nuna cewa shugaban ƙasa na lokacin Ibrahim Badamasi Babangida a mulkin soji shi ne ya ƙi yadda a faɗi sakamakon lokacin. To kin ji yadda tarihi ya bayar, kuma dole mutane za su shiga ruɗani. An ce May 29 an yi hutu, kuma yanzu an zo June 12 an kuma yin hutu, sai su koma baya su gane cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya sauya daga May 29 a matsayin ranar demokuraɗiyya ya mai da ita June 12. Kawai yanzu abin da ya rage, gwamnati has to be specific, ma'ana ta tsaya a ɗaya. May 29 za a ɗauka ko June 12, ko kuma za ta haɗa duka, kowace rana a dinga a dinga gudanar da nashi bikin.
gudanar da
Amma haka za a rarraba mutane kai. Ya kamata a jawo shi a zamanto cewa ranar da za a dinga bayar da mulki na wanda aka zaɓa May 29 ya dawo June 12, wanda kuma suke ganin, kin san 'yan siyasa sai su riƙa ganin abin zai musu nisa, sati ƙarin sati 2 da sauransu. To Malama Zainab, Najeriya ta cika shekaru 25 a mulkin farar hula ba karkatsewa, ma'ana tun da aka faro a jere ba a dakata ba. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shine fara 1999 ya gama, ya danka ma marigayi Umaru Musa Yar'adua. Umaru Musa Yar'adua Allah ya halinsa, rai ya halinsa, lokaci yayi ya danka ma Goodluck Ebele Jonathan. Goodluck Ebele Jonathan da shi da Umaru Musa Yar'adua sun yi shekara 8. Ga shekara 8 ɗin Tinubu ba Obasanjo.
Obasanjo.
Kin ga an haɗa 16. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo 8, kin ga 24. Yanzu ga
wannan
shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ɗaya. Kin ga kika haɗa jimilla shekaru 25 kenan, kin ga an karɓi Silver Jubilee kenan demokuraɗiyya a Najeriya. To kafafen yaɗa labarai na nan gida Najeriya da tsallake, musamman BBC, sun tattauna da wasu wanda suke ganin da su aka buɗe aka rufe, ko kuma da wayansu, ko kuma su an fara shiga ana rufe ƙofa da su Lokacin da Najeriya aka yanke mata cibiya, Najeriya aka yanke mata cibiya ɓangaren demokuraɗiyya. Na ji tattaunawar su da Kwamar Shehu Sani, tsohon sanata Kaduna Central, jihar Kaduna, ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Ya yi maganganu kala-kala saboda shi sun sha ɗauri shi da gwamnan garin nan, Sanata Uba Sani, da akan ganin cewa an kwaci 'yanci, 'yancin albarkacin baki, 'yancin ɗan adam da sauransu. Kuma na ji tsohon gwamnan jihar Sokoto, Bafarawa, Attahiru Bafarawa, shi ma an yi magana da shi. An yi magana da Aminu Wali na jam'iyyar PDP, da an yi duk da dai sauran dukkan wasu masu ruwa da tsaki wanda suke ganin an yi dogon zango da su akan wannan magana. To wasu suna ganin babu yabo babu fallasa, wasu suna ganin har yanzu Najeriya suna cikin ƙangin bauta. Kamar Sanata Shehu Sani cewa yayi ba a samu abin da ake so ba a Najeriya, ta da a wato al'ummar Najeriya an dakushe su, an tauye musu haƙƙi, demokuraɗiyya ya kamata a ce ta faka, amma ba a samu abin da aka samu ba. To wannan murna da ake na wannan shekarar ta 2024 da Najeriya take cika shekaru 25 a turbar demokuraɗiyya, sai ya zo daidai da lokacin da aka shiga ƙangin bauta, ake cikin wahala, ake cikin matsin tattalin arziki, a cikin hauhawar farashi, wanda Najeriya ba a taɓa shiga tashin hankali da bala'i da musifa irin na wannan lokacin ba. Malama Zainab, litan man fetur yanzu ba ta da farashi. Shinkafa ba ta da farashi, 'yan nan gida da muke da 'yar waje, ba tsayayyen farashi, ba tsaro, dala ta ma Najeriya fata-fata, gashi ana ta rigima tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago akan maganar tattalin, akan maganar mafi ƙanƙantar albashi. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yi ƙoƙari, sun fara da miliyan 1, suka dawo 615,000, suka dawo 492,000, yanzu sun dawo 250,000. Gwamnatin tarayya ta fara da 48,000, ta dawo 54,000, ta dawo 57, ta dawo 60, yanzu ta tsaya kan 62. Bayan dukkan alƙaluman dukkan kwamiti da aka na mutane 37 na ɓangarorin farar hula da na tarayya da na masu ruwa da tsaki da iyayen ƙasa suka fito akan naira 62,000. Ƙungiyar ƙwadago ta ce ta yi watsi da shi, ba ma 62 ba, 100,000 ma ba za ta yarda da shi ba, in ba haka ba sai dai a ci gaba da tafka yajin aiki. An yi tunanin jiya Laraba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai wa al'ummar Najeriya jawabi, an yi tunanin zai faɗi cewar ga mafi ƙanƙantar albashi da gwamnati ta riga ta abin, amma da ya tashi sai kewaye ya ce suna nan za su rubuta masa dokokin ƙasa mafi ƙanƙantar albashi ya zama doka ko kuma zuwa shekaru 5 ko kuma ƙasa da haka. Malama Zainab, duk waɗannan abubuwan da ake samu kakkauce kakkauce ake yi. Ya kamata a ce zuwa yanzu al'ummar Najeriya an ba shekara ɗaya baya sun san halin da ake ciki. Da aka yi maganar tallafin man fetur na wanda duk shi ya jefa al'ummar Najeriya cikin ƙaƙanikayi, ya kamata zuwa yanzu a ce to tunda an shekara ɗaya, dama ainihi kafin a hau ga farashin gangan man fetur a kasuwar duniya, haka ne, ga farashin dala a lokacin, ga matsayin naira a yadda take, kina ji na? To zuwa yanzu kaza ake warewa ɓangaren raran man fetur ɗin nan. To yanzu da aka cire, ga asusun da aka yi musu tun daga wannan lokacin, duk wata duk wata an samu wata 12 kenan, yanzu an tafi 13. To ga kuɗaɗen da maimakon zuba su a can an kawo su nan, kun ga yawan su, eh, kun ga yawan su, eh, kun ga yawan su, eh, to ga abubuwan da ya kamata a yi wanda ina ganin Thank you very much, Malama Zainab.
Kaza za a yi muku kaza.
Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta taka rawar gani sosai, amma babban ƙalubalen da ake fuskanta taɓa al'ummar Najeriya da aka yi ta ɓangaren man fetur. Da abin da aka ce shi ke juya akalar tattalin arzikin ƙasa, Malama Zainab, shine idan aka ce man fetur a rage dogaro da man fetur kamar da tsohon gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi, a koma ɓangaren noma, ta ina za ka bi noma? Ɗazu-ɗazun da nake rubuta labari da hannuna, manoma a ƙaramar hukumar Kace ta jihar Kaduna sun bayar da kuɗin, me ake ce mai, ransom na noma, wato sun bayar da a'a, a basu yan ta'adda su basu damar noma.
Sun nemi izini.
Eh, nemi izini na naira miliyan 6.2.
Haraji.
Haraji, suka biya harajin noma naira miliyan 6.2 kafin aka ba su damar noma da buhun shinkafa guda huɗu, Malama Zainab. Shine ake sa ran wai za a rage dogaro da fetur a ci gaba da noma bayan ba inganta tsaro ba. Kin ga wannan kuskure ne. Saboda haka ya kamata mahukunta su gane cewa al'ummar Najeriya suna cikin taraddadi, suna cikin matsi, suna cikin haula'i, suna cikin bala'i. Ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da masu ruwa da tsaki da dukkan jami'an shi na gwamnati zo su tsaya a yi abin da ya kamata. Idan ba haka ba, shekarar 2027 tana zuwa talaka kuma ya wasau ƙasa.
Wannan gaskiya ne, tunda damar shi talaka dai shi ne yake zaɓen.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da talakan dai ake ado.
Da shi ake alfahari, da shi ake alfahari.
To masha Allah.
Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci.
Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
To madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'aibu, kaga dai yanzu haka ana faɗin cewa dimokuraɗiyya ta shekara 25 A Najeriya gabaki ɗaya.
a Najeriya.
Wasu suna faɗin, kowa dai na tofa albarkacin bakin shi. Kowa a yanda kamar yadda kake faɗi a baya, a tunanin 'yan ƙasa, duba da a ran da aka rantsar da sabuwar gwamnatin nan, nan take suka janye tallafin man fetur. To a tunaninsu, a yanda ake faɗin cewa yau sun cika shekara ɗaya, za su yi wa 'yan ƙasa bayanin abubuwan da ko da ma an yi ko kuma za a yi da kuɗin da aka cire na tallafi. To duka dai babu wannan, ga ƙorafe-ƙorafe da dama.
Malama Zainab, idan kika bibiyi jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba za a ce ba shi da bambanci da zaman teburin mai shayi ba. To amma ba abin da al'ummar Najeriya suke son ji ya gaya musu ba. Menene ba abin da al'ummar Najeriya suke son su gaya musu ba? Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ana fama da matsin tattalin arziki, al'ummar Najeriya suna shan wahala. Ka zo ka tara mutane ka ce ana murnar cika shekaru 25 bisa hawa turbar dimokuraɗiyya. Ka zo ka ce za ka ma al'ummar Najeriya jawabi. Ba lantarkin da za a kalle ka. Mutane sun haɗa karo-karo sun sai man fetur. Masu damar shiga yanar gizo sun shiga, ana jira a ji jawabinka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka zo kana gaya mutane duk da dai ana fama da matsin tattalin arziki, ka san halin da ake ciki, amma kada hakan ya sare mutane gwiwa na ganin cewa an ci gaba da ɗabbakuwa da demokuraɗiyya. Ana jira a ji me gwamnatin ka ta yanke akan halin da al'ummar Najeriya suke ciki, an yi gabas ka yamma. Ana so ka ji mafi kankanta albashi mai ka yanke bayan da kwamitin da ka kafa suka fito da naira 62,000. Ƙungiyar ƙwadago sun ce 100,000 ma ba su yarda da shi ba, sun tsaya 250. Me kai saboda a gane kai dattijo ne, a gane kai gogagge ne a ɓangaren siyasa da demokuraɗiyya? Ba kai koma, Malama Zainab. Kawai a cikin maganganun shi ya koma baya ya faɗi tarihin demokuraɗiyya tun daga 1993 har zuwa 1999, har lokacin da aka karɓa MKO Abiola, wane ne ya yi kaza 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 kaza. In kika duba a sukar da jam'iyyar PDP sai ta ce sun ci amanar MK Abiola, sun ci amanar demokuraɗiyya, sun ci amanar talaka, sun ci amanar ɗanɗanon roman demokuraɗiyya. Malama Zainab, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gane cewa, ya fahimci cewa demokuraɗiyya ake ta kai ta kawo. In kina bibiyan shafin matasa zaki ji suna Allah ya sa sojoji su ƙwace ƙasa, Allah ya sa su kaza. Sun manta bala'in da aka fito daga hannun sojojin aka karɓi demokuraɗiyya. Sun manta cewa zafafar da demokuraɗiyya ta yi, rashin gurbi da ta bata samu ba, gurbin da ta shiga na waɗanda ƙaƙaba mata akai. Bashir Wali cewa tun farko sojoji da suka yadda za a danƙa mulki hannun fararen hula, ƙamamayar da suka yi yasa suka ƙi yadda kuma al'umma su zaɓen da kansu. Sai suka je suka ciro Olusegun Obasanjo a kurkuku, suka zo su ƙaƙaba mutane shi wayan lokacin a Jos ba shi ake so za a ba takara ba. To kin ga tun daga nan demokuraɗiyya ta fara samun nukusani, ta fara samun kakkausar suka, ta fara samun tirsasa na cewa tunda an zo demokuraɗiyya sojoji su cire hannunsu ga baki ɗaya su koma. To akwai ƙamiyamiya, dole sai suka zo suka tirsasa mutane Obasanjo. To kin ga tun lokacin an fara ba da abin da mutane suke son ji ba, kuma ta faɗa hannun jam'iyyar PDP mai mulki. Kin fahimta, Malama Zainab? Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi ƙoƙari sosai, dukkan ma'aikatan nan shi ya kakkafa su, aka yi abubuwan da suka mata, kuma lokacin ya bar Najeriya da sauran tagomashinta. Ubangiji Allah ya sa kuma da ya tashi sai ya dubi ya zo ya tsaye da ɗan takara wanda har a goge tarihin Najeriya ba za a manta da shi ba. Allah ji kanshi, Umar Musa Yar'adua. Malama Zainab, Umar Musa Yar'adua da Ubangiji Allah bai ɗauke mana shi ba lokaci yayi. Yadda ya ɗauko turbar ƙasar nan Da yanzu ne zuwa yanzu, da yanzu al'ummar Najeriya sun yi alfahari da me ake nufi da demokuraɗiyya, me ake nufi da ɗanɗan domin demokuraɗiyya, me ake nufi da 'yanci, me ake nufi daga fita daga ƙangin bauta, me ake nufi da talauci, me ake nufi da arziki, me ake nufi da dattijo, me ake nufi da matashi, me ake nufi da ilimi, me ake nufi da kiwon lafiya, me ake nufi da samun albarkacin 'yanci, faɗin albarkacin baki, me ake nufi da 'yancin kai, Malama Zainab. To Ubangiji bai ga dama ba sai ya ɗauki ƙasar idan ka hannun Ebele Jonathan. Ebele Jonathan ba ɗan arewa ba ne, ya fuskanci ƙalubale da yawa, sai kuma Allah ya sa aka je aka samu cabals na gwamnati suka kewaye shi. Ya cika shekaru 2 na ragowar mulkin su, aka zo aka kuma yin zaɓe, kuma yin nasara. Sanda yake cika shekaru 6 akan mulki, al'ummar Najeriya sun sha wahala, bom ko ta ko ina, maganar tsaro, sai ake ganin a zo a yi maja, Malama Zainab, a tattaru manyan jam'iyyu su zo su taru a dunkule ɗaya da manyan 'yan siyasan ƙasar nan, a zo a mara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya. Aka kafa su Kawu Baraje suka kafa jam'iyyar APC mai mulki, aka zaɓi, aka haɗa mu Buhari kuɗi, aka mara mishi baya, aka tafi da murya ɗaya, aka dangwala mai ƙuri'a, ya hau kujerar mulki a shekarar 2015. Daga nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya tattara Najeriya, ya kulle ko'ina, ya ce a zo a yi noma, ya dinga tsare-tsare, makarraban shi suka dinga ba shawarwarin da bai kamata ba, aka zo aka poisoning din shi, aka gaura shi asibiti, aka zo aka mulke ƙasar nan, zai dawo ba zai dawo ba, Allah ya sa ya dawo. Ina ganin tun da ya dawo abubuwa suka dinga haka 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 haka.
Kullum aka dinga
canza can, za a aka dinga samun kitimurmura. Jami'an gwamnatin sa, aka fara da Babachir Lawal, kwangilar noma na arewa maso gabar nan, aka kama, kotu ta kama shi da laifi, aka bincike, aka sallame shi. Aka zo aka dinga rikita rikita, Marigayi Abba Kyari, Allah ya zo karɓi ransa. Aka zo aka dawo ɓangaren wannan wane ne, akanta janar ɗin nan, shi ma ya zo aka kama shi da laifin wawuran kuɗi wajen biliyan 109, Malama Zainab. Dukkan irin wannan abubuwan tun daga lokacin da ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kamata waiwaye, Malama Zainab, ba shi da amfani ana maganar demokuraɗiyya. Babu wani ɗan Najeriya, in dai jinin Najeriya ne, da zai riƙe mukami a ce ya tafi salin alin. In bai ɗauka ba, mukarraban shi za su ɗauka. Haka ne? Da aka zo Muhammadu Buhari, ka dinga cin basussuka nan tun a CBN, ka ci wajen tiriliyan 20, ka je ka sai da manyan ma'aikatan gwamnati, aka ga rarar da ake samu, ga haraji, ga aka dinga samun kuɗi, ana yin kasafi mai yawa, tiriliyan 18, tiriliyan kaza, ba a gani a ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka ce barayi sun zo sun tattara ko ina, sun kwaci kuɗi. To an kama barayin nan, an matse su, an karɓi kuɗi, kuɗi suna ina? Ba magana. Tunda an sata, kai ka kawo sabai wanda ba sa sata gwamnati, haka ne ko? Ka kawo sabai wanda ba sa sata gwamnati. To tunda ka kawo waliyai, su ba sa sata, to rarar da wa'incan suke samu tana ina? Haka ne, Malama Zainab? Haka aka zo aka yi mulkin nan, aka sha bokan wahala, sai da aka kawo talaka wuya. Kuma sai da aka zo ana cikin wahala, ana talaka ya miƙa hannu na ganin wa zai ƙwace shi, Emefiele ya zo da maganan cashless policy. Aka zo aka ci mutuncin da naira, aka mata fata-fata, aka ce za a sabunta kuɗi, za ka ɗauko 100,000, kana ji kana gani, a baka katin ɗin taliya guda uku. Ga kuɗi a jikinka ba su amfani. Sai da aka yi ma mutane fata-fata tukunna, aka kashe mutane, aka talauta 'yan kasuwa da sauransu.
aka karkashe wasu,
Malama Zainab, kai da kuɗin ka ba za su maka amfani ba, sai a ce transfer, transfer, baka da network, ba ka da wani bankin kirki.
Kuma mutanen mu 'yan karkara sun san wani transfer ne su?
Kashi 40 ne cikin 100, Malama Zainab, na al'umma arewacin Najeriya suke da asusun ajiya a arewa. Kashi 80 cikin 100 na al'umma kudu suke da asusun ajiya. Duk da haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka karya al'ummarka, ka lalata su. Ana maka maganan al'ummar ka Fulani, kai da kake ba gidaje a ƙauye baka da account. Muhammadu Buhari, ka sani kai mutanen ka ba su da account. Sokoto lokacin ita ce mafi talauci da ƙangin bauta. Katsina tana ci saboda taɓarɓarewar matsalar tsaro, Malama Zainab. Amma duka Muhammadu Buhari ya buris ya bi ma Inyamurin nan, aka zo aka ma Najeriya fata-fata. Aka zo kuma yanzu cashless policy, mecece ribar? Saboda tsofaffin kuɗin an dawo da su, sababbin ma sun ɓata gaba Kuma kuɗaɗen da aka ware aka yi sababbin kuɗin nan sun ninninka kuɗaɗen da aka yi producing ɗinsu da su.
Sun ɓace gaba ɗaya.
Wannan ƙalubale yanzu gashi an ɗaure shi. In ba Buhari ba, waya zaka zo ka tar da gwamnan babban banki na tsohuwar gwamnati ka ce zaka zo ka tafi da shi shekara 10 yana bandan bandan? Kin ga wannan kuskure na, Malama Zainab. Saboda haka demokuraɗiyya ta zo lokacin da al'ummar Najeriya suke cikin la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i.
Wanda har wasu na ƙoƙarin suna kiran cewa gara ma mulkin soji da mulkin dimokuraɗiyya. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya kyauta na gaba.
Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana, kafin nan bari mu ɗan yi ratsi.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa, ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa, ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram, ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. To Malam Sha'aibu, duka dai in dai da za mu ce za a zauna a yi ta maganan wannan dimokuraɗiyya ne, sai mu kwana.
Ba za a gama ba.
Wannan haka yake. To duk da dai a ciki kayi bayanin tsaro, wanda gashi na har yanzu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sanin kowa ne dai wannan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram. Kusan zan iya cewa ita ce farkon ta'addanci da ta shigo mana ƙasar nan. Ana ta tunanin cewa kamar ta tafi, a ce yau a ce gobe, ko da yake dai a shiyoyin da ake gudanar da su suna nan. Sai dai da yake abin ya ɗan yi sauƙi. To yanzu kuma gashi kwatsam tana nema ta yi ma ƙasa ta baibayi.
Malama Zainab, ko ana so ko ba a so, kin san su matsalar Boko Haram sari kanoki suke.
Wannan haka yake.
Ba mutane ba ne wanda za su zo su tsaya su ce ga mu ku zo. Kin fahimta? A cikin wannan makon suka tara hanya tsakanin Maiduguri zuwa Kano, suka kama mutane, suka musu ɗaurin goro, suka shiga da su daji. A cikin 'yan kwanakin nan, Malama Zainab, suka shiga jihar Neja a ƙauyakun ƙaramar hukumar Shiroro, suka fuffule ma mutane kai. Suka fulle ma mutane tara kai 10, suka sai an tara mutane su zaɓi 20 su bindige su sare ko su sare musu kai. Wanda ana zargin ƙungiyar Boko Haram. Malama Zainab, duka irin waɗannan maganar tsaro da ake, Malama Zainab, kuɗaɗen da aka narka daga tsohuwar gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan zuwa ta shugaban ƙasa Bola Ahmed zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mu takaita. Billahi la ilaha illa huwa, Malama Zainab, da a ɓangaren ɗanɗanon roman demokuraɗiyya aka sa su, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin shekara ba ne zai goge tarihinsu. Malama Zainab, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sojoji sun zama 'yan siyasa, Malama Zainab. 'Yan siyasa sun yanzu a Zamfara aka kama tsohon shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisar dokokin jiha da hannu dumu-dumu akan maganar tsaro. Kullum gwamna, yanzu gwamnan Zamfara a cikin makon nan Dauda Lawal Dare yake cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi da kyawawan mashawarta a ɓangaren tsaro.
Wannan haka yake.
An dinga jin shi yana faɗa cewar ana samun communication gap, wato ana samun wato bambancin saƙonni, information tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Wannan haka.
Gwamna zai kira kwamishinan 'yan sanda ya bashi directive, zai ce sai an bashi directive daga abu gwamnatin tarayya.
Shi ma Ai ka san yi batun cewa ganin cewa yanda ya zauna ya tattauna maganan tsaron da shugaban ƙasa, kusan shi a nan ne yake ganin cewa ya fahimci cewa bai da ingantattun Wannan haka yake.
masu ba shi shawara. Kuma Malama Zainab, idan kika duba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren tsaro a shirye yake ne abin da ya kamata. Ina ne ake fuskantar matsalar tsaron nan? Mafi yawanci ai North East, North West, North Central.
Haka.
Idan aka ce North East ana maganan Borno, Yobe da sauransu. Idan aka yi maganan North West a hannun ɓangaren yake duka da ya tashi sai ɗauki ministocin tsaron gabaki da babban da ƙaramin da sai ya ɗauko su a ɓangaren arewa.
Wannan
To Malama Zainab, ni abin ne magana tsaro yana kun gaba kan baya. Ki duba jihar Kaduna, Malama Zainab. Ɗalibai aka sace. Sai a zo a ce wai an karɓo su. To yanzu Malama Zainab, za ka yi sata ne a zo a murɗe ka a ƙwace a ce tashi ka tafi? Kin ga ba zai ba. Wa'innan mutanen da suka sace ɗaliban nan da aka karɓo salin alin ko ƙwarzane babu, suna ina? Suna ina, Malama Zainab? Saboda haka Malama Zainab, ya kamata gwamnati duk ta ƙyale wannan wasan kwaikwayo. A zo a yi abin da ya kamata. Ko duk wannan rigimar da kika ga ana yi da gwamnati, talaka yana fito na fito da su ƙungiyoyin ƙwadago, talaka ki je yana Allah ya sa shugaban ƙasa ya mutu, Allah ya sa wa, duk a wuya ake.
Wannan haka yake.
Da za a taimaka talaka a sakan mai mara ya fitsari ta ɓangaren tsaro, ije ya noma.
Noma.
Wallahi Malama Zainab, za a rage sa ido a maganar gwamnati. Malama Zainab, ba tsaro. Gwamnati kuma ta ƙi ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Demokuraɗiyya ta cika shekaru 25.
Kana da damar faɗin albarkacin baki, baka isa ba sai a kama ka ɗaure. 'Yan jarida da suke fito da rahotanni an tsorata su, an firgita su, talauci ya musu kaka gida, sun rasa yadda za su yi. Malama Zainab, matsalar tsaron nan, kin ga aka miki maganar Katsina, Malama Zainab, Neja da Kaduna da Filato, Malama Zainab, lalazi la ilaha illa huwa, karɓar mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu labarin ba shi da daɗi.
Gaskiya.
Ba wai su kenan ba. Ki duba Borno, sai a ta cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun miƙa wuya su ɗari kaza, an karɓe su, an fatattake su, an sun zo sun kawo kansu da makamai da mata da ƙananan yara. Malama Zainab, har yanzu an kasa samun abin da ake so. Gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi abin da ya kamata, ana ta narka kuɗaɗe. Yanzu gashi ƙungiyoyin gwamnonin abin nan yankin Yarbawa sun zo sun ce su ma sun bi sahun gwamnonin Arewa da suke so a 'yan sandan jihohi. Malama Zainab, ta yaya kuke magana ana magana rikita rikita tsaro, gwamnatin tarayya ta kasa tantance mafi kankanta albashi, bare a zo kan jihohi da har yanzu ma ba
wasu Har yanzu akwai jihar ma da ma ba ta ma biya.
30,000 ɗin, sai ki ga jiha ana bin wata 3, wata 4, wata 5. Malama Zainab, akwai ma'aikatan har yanzu da ba san fi ɗinsu ba. Akwai jihar da aka ce tana biyan malaman makaranta kuɗi 5,000, 4,500, 5,000. Malama Zainab, ku zo ku sara a zo a ƙirƙiri ma'aikata su kutum guda, a mata kundin tsarin mulki, a kafa ta, a mata tsare-tsare, a ɗauki ma'aikata, a ɗauki head, a je a zira ta a kundin tsarin dokokin ƙasa. Malama Zainab, wannan kuskure ne. Su yi abin da ya kamata mana. Su yi abin da ya kamata. Wa'annan 'yan vigilante, 'yan sa kai da suke ɗauka, gwamnatin jihar Kaduna daga zuwa ɗauki guda 7,000, suna ina? Eh, Malama Zainab, suna ina? An yi ƙoƙari, amma suna ina? Yana ƙoƙari don a cikin makon nan kina gani sai da ya je fursunoni, Malama Zainab, ya yafe musu 110 saboda murnar ranar demokuraɗiyya.
To kuma in baka manta ba, kamar tsohon gwamnan jihar Kaduna a yanda yake faɗi, kusan maganar su ya zo ɗaya da wannan gwamnan jihar Zamfara, a inda yake faɗin cewa waɗannan fa 'yan ta'addan an san su, in har maganin su za a yi, an san su kuma an san inda suke, in dai har da gaske ake maganin abin za a yi.
To Malama Zainab, an san su, suna ina? Shi tun da ya san an san su, a matsayin shi na gwamna mai iko a ƙasa, ai shi ma ya san su.
Wannan haka.
Tsoro ke ji?
Gaskiya.
Ya fito ya faɗe su, Malama Zainab. A daina kauce-kaucen nan, a tsaya a yi abin da ya kamata saboda al'ummar Najeriya inganta rayuwarsu, masu tasowa inganta su, a rage dogaro da gwamnati, isa ma a saka mata mara ta fitsari. Dukkan wannan kasafin da ake na bogi, na waye da waye.
Yanzu kana ganin wannan matsalan matsin rayuwar nan da yayi, wasu daga yanzu haka akwai iyayen da ba sa iya tausa 'ya'yansu saboda sun kasa ɗaukan nauyinsu da suke tare da su. To yanzu duk inda suka fita suka, Allah ba fata ake ba ya haɗa su da irin waɗannan ɓata garin, shikenan fa an daɗa ƙaruwa.
To gaskiya Malama Zainab, in gaya miki gaskiya, matsalar ƙasar nan ta fara wuce yadda ake tunani.
Gaskiya.
Ta fara wuce tunanin talaka. Ta fara yana ƙazanta ɓangaren tsaro. Za ki ga an ce an farke mutum ciki an karɓi wayarsa, an datse mutum hannu an karɓi wayarsa.
Ma wannan ma ai na wani ne, masu kashe iyaye kuma fa.
To kin gani, duk irin taraddadi ne da matsala da bala'i da tashin hankali da kin je kotu kisa kisai ne gaba ɗaya akan maganar ma'aurata, ya kasa riƙe matarsa, ta kai shi human rights, ta kai shi police station, ta caka mai wuƙa, ta gutsire mai kayan aiki, duk dai haka dai abubuwa.
Dukka shi ne kawai.
To Allah ya kyauta.
Abubuwan. To Allah Ubangiji ya samu dace. Masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan za mu jalin zamun shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa ko ɗaukar nauyi, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya ɗauke mu kuka gan mu, Ibrahim Makama, sai kuma wanda ya gyara kuka ji mu kuka ga mu rangaɗas, Malam Aminu Almuhandis. Sai baƙonmu na wannan rana, ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum.
Shaibu Abdullahi.
Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.